Assalamu alaikum, sunana Ruma Sa'u Nasir. Ina so ne in yi bayani akan cutar infection da abubuwan da yake kawo ta. Ita dai infection wani cuta ne wanda ya kasance kamar cutar sanyi, to kuma wani zubin ƙazanta ce take kawo shi. To idan aka yi ƙoƙari aka kiyaye, sai a zauna lafiya. Abin da yake kawo ta shine akwai shiga ban ɗaki mara tsafta, akwai yanayin mu'amala ta aure, ta auratayya, da kuma haka abubuwa da yanayin mace za ta dinga yawo babu pant a jikinta, wannan ƙurar da take tasowa tana duk suna haifar da wannan. To hanyoyin da za a bi a magance ta shine mace ta dinga kula da jikinta, musamman private part ɗinta, ta dinga yin aski akan lokaci, tana wannan kamar shiga ban ɗaki mai tsafta. Kar ta yadda ta dinga shiga ban ɗaki mara tsafta, musamman ban ɗakokin irin na asibitoci ko an je gidan biki ko waye-waye. Idan kin ga ma ya kasance miki da damuwa, ya kamata ki saki ma abinki a tsaye, ba wata damuwa ba ce, ki wanke jikinki ki fito, saboda tsira da lafiya ya fi tsira da kuɗi. Sannan kuma iyayenmu mata waɗanda suke zaune a gidajen mazajensu, bayan kin kula da toilet ɗinki, ya kamata a ce shi ma mijinki kina ɗora shi akan hanyoyi yanda ya kamata. Ba a ce ke kin kula da kanki shi ki bar shi yana wannan ba. To kin ga ko da kin samu ke kin kula da kanki baki da shi, to ba shi yana da shi zai iya samu, za ku iya dawowa ruwa kenan. Kamata kina dinga aske jikinki, kina kula da wurin sosai. Kuma wa'innan sabulai da ake amfani da shi wanda ake cewa ana tsarki da su waye, duk suna da wannan damuwar. Ba a buƙatar shi, wuri ne da baya buƙatar da wasu abubuwa, ruwa kaɗai ya wadatar da ke. Ki wanke jikinki, sai kuma ɗan gishiri da zaki saka a wurin da ɗan ruwan zafi da zaki wannan. Kuma alamominsa dai shine zaki ga mace tana ƙaiƙayi, tana fitar da farin ruwa haka. Wasu suna tunanin ai ni'ima ce, to wani gaskiya ba ni'ima ba ce, sanyi ne yake kawo shi. Zaki ji ƙaiƙayi, jikinki yana miki ƙaiƙayi, kina sosawa kina jin daɗi, har ya zo kuma kin zo kina wannan, kina jin zafi, har ƙuraje su zo su fito miki a wurin. To ya kamata 'yan uwana mata mu kula, mu gane ita wannan lafiya ita ce mutuncin 'ya mace, musamman wurin nan shine darajar ki, shine mutuncin ki. In kin kula da shi, kar ki ga wai kin zauna kina ƙyale-ƙyale, kina ganin aike kin sai powder, kin sai jambaki, kin sai waye, to duk ba wannan ba shine abin da ya kamata ki ba. Ki tsaya ki kula da lafiyar jikinki, ki san me kike yi. Dan ita macen da ta san abin da take, ita ce macen da take kula da tsaftar jikinta, musamman wuraren da ya kamata a ce kin kula da su, irin su kanki, kin tsefe kanki akan lokaci, kin wanke shi, kin yi waye. Kar ki bari datti ya dinga zama a kanki. A matsayin ki na mace wadda kika san abin da kike yi, ki dinga kula da gashin kanki, kasance kanshi ne yake fita, ba a ce wai ga ki kin zo yar gayu da ke amma kin zo an matso kusa da ke an ji kanki. Duk da dai yanzu dai lokaci ne na sanyi, ba lokacin bugawan gashin ba ne. Muna magana ne a lokacin da kamar idan zafi ya shigo, da kuma hammatanki ya kamata a ce kina wannan ɗinta akan lokaci, su ɗan shuwa ɗin ana ɗan goga mata. A matsayin ki fa na mace, shawara nake badawa. Sai kuma can wurin dama shine wannan ɗin, wannan a dinga kula da shi sosai, saboda shi ba inda a mace dai in dai kin kula da wa'annan to kin wuce wurin. Ba wai ki sa jambaki wada ki zuba sarƙoƙi da wannan, duk ba shine wannan ba. Ki kula da lafiyar ki, shi ake buƙata. Da Allah ƴan uwana mata, a ci gaba da kiyayewa don a zauna lafiya. Assalamu alaikum.